Bayan shafe makonni 2, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ayyukan naira biliyan 36. Da muka leƙa jihar Kaduna kuma, za ku ji cewa jam'iyyar APC ta lashe dukkanin kujerun zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar a jihar. Zalika za ku ji cewa jagororin jam'iyyar NNPP sun fice daga jam'iyyar sun koma zuwa jam'iyyar APC a jihar ta Kano. In muka leƙa ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa hankula sun tashi bayan da 'yan bindiga suka hallaka ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙasar Mozambique. Sunana Abbas Yakubu Yaura, za ku kasance tare da ni a cikin shirin labarai da rahotanni.
Daga nan ɗakin yaɗa labarai na Yaura TV.
Bayan shafe makonni 2, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya. Jirgin da ya kai shugaban ƙasar Najeriya Birtaniya domin yin hutun makonni 2 ya dawo da shi gida Najeriya da yammacin yau Asabar. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Asabar ɗin nan ne fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin tarayya, wato Abuja. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgin shugaban ƙasar Najeriya ya iso gida Najeriya ne a yammacin yau Asabar, sai dai ba a kai ga ganinsa ba. Mai taimakawa Bola Ahmed Tinubu kan kafofin sadarwa na zamani, Olusegun Dada, ya tabbatar da hakan a shafinsa na X. Wasu bidiyo biyu da aka wallafa sun nuna jirgin shugaban ƙasar yana sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na Abuja. A wani gajeren bidiyo kuma an ga wasu mutane suna fareti cikin duhu domin tarbar shugaban ƙasar kamar yadda aka saba. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ayyukan naira biliyan 36. Hakan dai na zuwa ne a zaman da aka yi na ranar Alhamis 17 ga watan Oktoba 2024, inda gwamnatin jihar Kano ta yanke wasu muhimman hukunci. Majalisar Zartarwar ta amince da wasu ayyuka da za su ci biliyoyin kuɗi domin inganta rayuwar mutanen jihar ta Kano. A ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, an yi na'am da naira biliyan 36 da miliyan 200 da za a kashe domin kwangiloli daban-daban. A ranar Alhamis ne dai 17 ga watan Oktoba 2024, gwamnatin Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf ta amince da jerin wasu ayyuka. A zaman majalisar zartarwa da aka yi ne aka yanke hukuncin. Wannan ne karo na 19 da majalisar ta zauna bayan kafa gwamnatin ta Kano. Ibrahim Adam ya wallafa bayanan da aka samu daga ofishin sakataren gwamnatin Kano bayan zaman majalisar ta zartarwa. Adam, wanda ya kasance hadimin Rabi'u Musa Kwankwaso ne, ya ce ayyukan da gwamnatin ta amince za ta yi a ƙauyukan Kano za su ci naira biliyan 28 da miliyan 300. Ayyukan da aka amince da su a jihar Kano, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai Halliru Baba Ɗantiye, wanda aka dakatar daga NNPP a rikicin siyasa, ya yi wa 'yan jarida bayani na musamman. Halliru Baba Ɗantiye ya ce daga cikin ayyukan da aka amince da su akwai ƙara kuɗin kwangilar gyaran asibitin nan na Abdullahi Wase. Haka zalika an ƙara kuɗin aikin gyara cibiyar wasanni da ke ƙarfi a ƙaramar hukumar Kura da kwangilar makarantar jinya ta Madobi. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta kuma karɓe kwangilar hanya zuwa garin Madobi. Cikin ayyukan da aka sake duba kuɗinsu akwai titin da ya taso daga gidan gwamnati har zuwa otal ɗin Daula. Kwangilar za ta ci naira miliyan 674. A ɓangaren ilimi kuwa, makarantar Sa'adatu Rimi za ta ci fiye da naira miliyan 100 wajen aikin tantance kwasa-kwasai. Sanarwar ta ce za a biya kuɗin kammala gina titin kilomita 5 da aka yi daga ƙaramar hukumar Garko, kuma za a gyara ofisoshi a gidan Murtala kan tsabar kuɗi naira miliyan 700. Sannan akwai ayyuka na musamman da za a yi a ƙananan hukumomin da za su ci kusan naira biliyan 2. A ƙarshe dai waɗannan ayyuka na gwamnati za su lashe fiye da naira biliyan 36. Idan muka leƙa jihar Kaduna kuwa, za ku ji cewa jam'iyyar APC ta lashe zaɓen dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomi 23 na jihar Kaduna. Jam'iyyar APC ta kuma lashe kujerun kansiloli 255 a zaɓen ƙananan hukumomi da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kaduna ta gudanar a ranar Asabar. Gidan talabijin na Channel ya rawaito cewa shugabar hukumar zaɓe ta jihar Kaduna ce ta sanar da sakamakon zaɓen a ranar Asabar 19 ga watan Oktoban 2024. Hajara Muhammad ta ce jam'iyyun siyasa takwas ne suka fafata a zaɓen, inda APC ta samu kujerun ciyamomi 23 da na kansiloli 255. Sannan ta ƙara da cewa jam'iyyar APC mai mulki ta samu nasara a ƙananan hukumomin da suka haɗa da Birnin Gwari, Cikun, Igabi, Ikara, Jaba, Jema'a, Kaciya, Kaduna ta Arewa da kuma Kaduna ta Kudu. Sauran ƙananan hukumomin da APC ta yi nasara, a cewar shugabar hukumar zaɓen, sun haɗa da Kagarko, Kajuru, Ƙaura, Kauru, Kubau, Kudan, Lere, Makarfi, Sabon Gari, Sanga, Soba, Zangon Kataf da kuma Zaria. Idan muka leƙa jihar Zamfara kuwa, za ku ji cewa gwamnan jihar Dauda Lawan ya saki fursunoni 31 da ke zaman gidan yari a gidan yarin da ke Gusau, babban birnin jihar. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar ta bayyana cewa an yanke hukuncin sakin nasu ne bayan da aka yi cikakken bincike na tsanaki na samun bayanan fursunonin. Sanarwar ta ƙara da cewa kundin tsarin mulkin ƙasar ya baiwa gwamnoni damar rage yanke hukunci tare da yin afuwa ga fursunonin. A jawabinsa a wajen taron, Gwamna Lawan ya ce an yi wa fursunonin da aka samu da laifuka daban-daban afuwa ne domin ƙarfafa musu gwiwa su zama masu bin doka da oda. A cewarsa, a yau ina amfani da ikon da sahe na 212 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 ya bani na nuna tausayi ga fursunoni, wanda ke da nufin rage wahalhalun ɗaurin kurkuku da damuwa. An yanke shawarar ne bayan an yi nazari sosai kan bayanan fursunonin wanda ya tabbatar da nadamar ta gaske da suka nuna. Kazalika, gwamnan ya amince da bayar da kyautar ₦50,000 ga kowane fursuna da aka yi wa afuwa don tallafa musu su koma cikin iyalansu. Tun da farko dai Dr. Umar Galadima, kwantarolan kula da gidan gyaran hali na jihar Zamfara, ya yaba gwamna Lawan bisa ziyarar da ya yi da kuma yanke shawarar yin jin kai ga fursunonin. Idan muka dawo jihar Kano kuma, za ku ji cewa jam'iyyar NNPP ta sake samun koma baya a jihar Kano bayan wasu jagororinta sun sauya sheka zuwa APC mai adawa a Kano. Jagororin jam'iyyar NNPP da suka sauya sheka zuwa APC sun fito ne daga ƙananan hukumomin Tofa da Dawakin Tofa na Kano. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya ne ya yi musu maraba zuwa APC a ofishinsa da ke Abuja. Mataimakin shugaban majalisar dattawan Sanata Barau Jibrin ya sanar da shigowar tasu ne zuwa APC a shafinsa na X. Sannan Sanata Barau ya bayyana cewa 'yan siyasar tare da ɗaruruwan magoya bayansu sun sanar da matakin nasu ne na komawa APC a ofishinsa da ke Majalisar Dokokin Tarayya Abuja. Daga cikin sabbin mambobin akwai na hannun daman gwamna Abba Kabir Yusuf, Injiniya Isyaku Umar. Sanata Barau ya bayyana cewa waɗanda suka sauya sheƙa daga ƙaramar hukumar Dawakin Tofa sun samu jagorancin Alhaji Auwal Yusuf, wanda ya sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC a ranar Alhamis. Kafin mu tsallaka ƙasashen ƙetare, ga wasu daga kanun labaran da kuka saurara a baya. Kun ji cewar bayan shafe makonni 2 shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya. Gwamnatin jihar Kano ta amince da ayyukan naira biliyan 36. To yanzu kuma labaran zai ɗora. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa 'yan bindiga sun hallaka ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙasar Mozambique na jam'iyyar adawa ta Podemos, Paulo Gambe. 'Yan bindiga sun kuma hallaka lauyan babban ɗan takarar jam'iyyar adawa Albino Dias, wanda suke tare da Paulo Gambe. Kisan mutane biyun dai na zuwa ne yayin da ake jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa wanda za a bayyana a ranar 24 ga watan Oktoban 2024. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga guda biyu sun harbi motar tasu yayin da ta tsaya a kan hanyar da ke tsakiyar babban birnin ƙasar, a cewar rahoton France 24. Shugaban jam'iyyar Podemos Albino Kokulha ya tabbatar da kashe mutanen guda biyu. Kazalika, ƙungiyar lauyoyin ƙasar ta bayyana kisan da aka yi wa Albino Dias a matsayin abin takaici. Tuni dai 'yan sanda suka ce an fara gudanar da cikakken bincike, amma ba su bayyana sunayen mutane biyun da aka kashe ba. Kisan dai na zuwa ne yayin da ƙasar ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar, wanda za a bayyana a ranar 24 ga watan Oktoba a hukumance. Nan muka kawo ƙarshen shirin labarai da rahotanni, ni da na shirya na gabatar, Abbas Yakubu Yaura, nake cewa ku huta lafiya.